Mutanen biyar da aka samu nasarar kubutarwa dai an yi garkuwa da su ne daga yankunan ƙananan hukumin Kwantagora da Mariga da ke can cikin jihar Niger a ranakun 6 da 9 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Jami'an sintiri na musamman na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara dai ne suka samu nasarar kuɓutar da su daga dajin Ɗan Sadau da ke yankin ƙaramar hukumar Maru.
Yayin da guda uku daga cikinsu suka kwashe kwana 4 a hannun waɗannan 'yan ta'adda, biyu daga cikinsu kuma sun kwashe kwana 7 a hannun waɗannan 'yan ta'adda. So alhamdulillahi, Allah ya taimake wannan bayan Allah sun samu kuɓuta daga hannun waɗannan miyagun mutane.
Mai magana da yaro rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya mace yanzu haka wata tawagar likitoci ta haɗin gwiwa tsakanin rundunar 'yan sanda da gwamnatin jiha na kan aikin duba lafiyar waɗannan bayan Allah, yayin da 'yan sanda ke tatsar muhimman bayanai daga gare su kafin daga bisani a hannun tasu ga iyalansu.
Kuma shi kwamishinan 'yan sanda yana mai ainihi jajanta ma waɗannan mutane da suka samu kansu a cikin wannan yanayi, da fatar Allah shi kare mu. Kuma rundunar 'yan sanda tana ba da tabbacin cewa za ta ci gaba da yin ƙoƙari don ganin cewa an yi maganin waɗannan miyagun mutane da suke gabatar da ta'addanci a wannan jiha ta Zamfara.
Rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara daga nan sai ta yi kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai a faɗi tashin da yanzu haka jami'an tsaro ke yi na tabbatar da wanzuwar zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.